Madalla, wani haka yake masu kallon mu, shirin na Sharhin Jaridu kenan nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji na karanto muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a sanyin safiyar yau, inda yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bako. Kamar da na shaida muku tun farkon shirin cewa mun karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, kasancewar yayi yawo ƙasashen duniya, ya je ƙasashen duniya daban-daban, kuma ɗan kasuwa, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura ne da kullum. A gefe guda kuma ɗan siyasa ne daga wannan jam'iyya, wato mai ci, ita ce jam'iyyar ta APC. A Honorable, barka da shigo a cikin shirin. Na'am, to alhamdulillahi, bari mu fara yaye kallabin shirin da har yanzu dai batun maganan tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, Honorable. Kullum dai namu iya faɗa ne, ya rage wa mahukunta su yi amfani da shawarwarin da kuka bayar. Mu dai a matsayin mu na 'yan ƙasa mun ba da gudumawa, a matsayin mu na 'yan jarida, a matsayin ku na masu fashin baki, mun yi duk mai yiwuwa, domin kuwa kuna ba da shawarwari kullum. In wannan kujera shaida ne, an ba da shawarwari bila adadin dangane da batun magana harkar tsaro, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Honorable, har yanzu dai ba za mu gajiya tambayan ka dangane da wannan matsalolin da kuma taɓarɓarar tsaro ba. Me kake ganin za a yi kuma har yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko za mu ci gaba da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Mu da muka yi imani akwai Allah, to mun san Allah zai mana maganin wannan abu. Amma sai mu ma mun tashi mun nuna cewa fa ya isa, wannan kisan kiyashin ya isa. A cire maganan addini a mai da shi gefe, a cire maganan siyasa a mai da shi gefe, mu fuskanci wannan bala'i da ya tinkare mu. Kada mutum ya ga shi abun bai zo a gurinsa ba. Ba mu ce yana tafi, mu ce Allah ya sawaka. Amma ina ne yanzu zaka ce a'a gara nan, tunda babban birnin tarayya ma ana samun matsalan tsaro? To ina ne zaka ce gara nan? Na yi kyakkyawan farin ciki, da ba a ce mummunan farin ciki, sai da ce kyakkyawan farin ciki da shugabannin addini na Catholic, yan shugabannin Catholic na cocin Katolika na Najeriya da suka gana da shugaban kasa kuma suka gaya masa gaskiya. Wato wallahi inda da inda zan same su, zan je in daɗa gode musu a matsayinmu na 'ya'yansu. Abinda uba ya kamata ya yi sun yi, kuma abinda za mu yaba ne, domin shugaban Catholic yadda suka je suka gaya masa cewa ga halin da ake ciki, kuma suka kawo hujjojinsu wanda duk ɗan Najeriya mai tausayi ya san ba su yi ƙarya ba. Duk ɗan Najeriya mai tausayi ya san waɗannan dattabai ba su yi ƙarya ba. Kuma haka ake son shugabannin addini su kasance, su je su faɗa wa mai mulki gaskiya cewa fa ga halin da ake ciki. Wa'annan kamar Alaikon da sauransu da Allah ya sa muna da alaka, mu za mu iya zuwa har gabansa mu gode, domin sun yi namijin ƙoƙari. Ku je ku samu mutum mai mulkin mutane sama da 200 da wani abu, ku gaya masa gaskiya, ana fashan wahala, ba ƙarya ba ne. Rashin tsaro ya mai bai ko ina, ba ƙarya ba ne. Zumunci yana neman lalacewa, ba ƙarya ba ne. Addini na neman ruguza ƙasar nan, ba ƙarya ba ne. Duk abin da wa'innan shugabannin addinin nan suka je suka faɗa na Catholic, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, domin sun yi ƙoƙari. Ka je ka samu mai mulki, ba wai ka je ka samu mai mulki kana gaya mishi cewa cocinka ya lalace ko masallacinka ya lalace ba. Ka gaya mishi cewa wanda kake shugabanta fa suna shan wahala.
To amma Honorable, da sanyin safiyar nan an rawaito Sunday Dare ya yi musu raddi mai kyau na cewar bai kamata su yi waɗannan maganganu akan da wajen shugaban ƙasa.
Eh, to shi yana tuna abincin da yake ci ne. Shi karan kansa inda zaka tambaye shi tsakanin shi da Allah, tunda an ce Sunday watakila Krista ne, ya rantse da Bible cewa abinda wa'innan dattawan suka je suka faɗa, malaman addini na suka faɗa, ƙarya ne, baya faruwa. Watakila shi baya faruwa, yana zaune a Bila, bai san halin da ake ciki ba. Amma ko baya fita wajen Bila, ya san ana cikin wannan hali. Kashi 85 na mutanen Najeriya sun zama maroka, kuma ba son su bane. Idan kana da abin da zaka sayar ma, ba mai saya, ba kuma kuɗi. To kowa ya yanzu a ce litan mai ɗaya 1,400 lita ɗaya.
Ba ma naira 400 ba, 1,400. Kuma yanzu za ka ce wai da tsaro a ƙasan nan? Gara ka ce ana ƙoƙari da ka ce babu kwata-kwata an magance shi. Gara ka ce gwamnati na ƙoƙari. Ba yadda za ka yi kuma yanzu ka ce ba a ƙoƙari. Ana yi. Ana yi. Gwamnati ba shakka tana ƙoƙari wajen daƙile wasu abubuwan. Shi yasa nake so a haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaka wa kanmu mu yaƙi wannan abu. Shi Sunday Dare da ya faɗa, ra'ayinsa ne, yana ƙare abincinsa. Ko ni yau na samu ƙare abinci na, zan ƙare abinci na, amma ba zan ƙare abinci na don in cutar da wasu ba. Dole ne in faɗa, ina cikin jam'iyyar APC. Ina tunanin ma yanzu ma wa zan zaɓa. Ani dai ban ga wanda ya kwanta mini a rai a 'yan takarar shugaban ƙasa.
To amma Honorable, ko kuka tallata ita wannan gwamnati har aka samu nasara.
Kwarai kuwa.
Ba a ganin watakila saboda ba a yi da ku ne watakila ya sa
In ko ana yi da ni, halin da ake ciki yanzu, dole in ce an yi kuskure. Dole in ce an yi kuskure. Ai ban yi denying jam'iyyan ba, amma na yi denying leadership din. Ana samun matsaloli, mutane na shan wahala. Ba yadda za ka yi don ka yi tallan abu sai aka zo aka samu kuskure sai ka ce a'a. Ai guje masu hikima suna cewa duk mutumin duniya kada ya dinga gujewa damuwa, ya fuskanci damuwan ya magance ta. Da zaran kana gujewa damuwa, za su taru su yi yawa su kar ka. Ka dinga fuskantar su kana yaye su. Ana ce don't dodge for problem, kai facing din problem din kawai. Ko da su nawa ne, kai ta facing din su. Bari in kawo maka misali yanzu ga Iran. Da sun yi dodging din problem din da yake fuskantar su, da yanzu da ƙasar nan ta gurguje.
Kwarai da gaske.
Amma suka dage suka facing din problem din da ya same su. To duk in mu da waɗanda suke mana ta'addanci, da sunan kabilanci ne, da sunan addini ne, da sunan kowane iri ne, 'yan Najeriya mu taru mu yaƙe su kawai. Babu wanda abun nan bai shafa ba. Babu shi. To mu abin da ya kamata mu yi ne kawai mu cire maganan kabilanci da addini. Yanzu ya kamata a ce shugabannin musulmi su yaba wa shugabannin Katolika, ce kun yi namijin ƙoƙari. Su ma su fito su yi magana da baki ɗaya, su ce mu ma muna goyon bayan maganan da waɗannan shugaban cocin Katolika suka je suka faɗa wa shugaban ƙasa. Abun gaskiya ne. Yanzu ya wuce ma ka dinga lissafin ina ne aka ko ina ana irin waɗannan abu. An kama mutane ka ji a kashe. Wasu dattawa da aka kama, wani shugaban wani jam'iyya da sauransu, wasu dattawa ko shekarunsu ba su duba ba, haka suka kashe wa'innan mutane, suka azabtar da su. Suka azabtar da su, suka kashe su. Ka ga wa'inda suka kama general na soja, suka azabtar da shi, suka kashe shi.
Gaskiya ne.
To haka shi kenan sai mu dinga ƙirga wanda aka kashe, kuma ba za mu dinga ƙirga su da aka kashe su ba. Yau in an ce an kashe su wane, kalshalla wane an kashe shi, sai ka ji gobe ya fito ya ce gani nan. Za ka ga har an jawo gawon shi a bayan mota, ana ce ga gawon shi. Sai gobe ka je fito ya ce gani nan, ba a kashe ni ba. To waɗannan abubuwa, abin da za mu yi, mu ɗaya sojojinmu, tunda mu ba za mu ɗauki doka a hadu ba, mu taya sojojinmu da addu'a, mu kuma ƙarfafa su. Yawan zagin su, 'ya'yan mutane ne kamar mu. Yanzu haka ana ruwa, su suna cikin jeji, suna neman mu mu zauna lafiya. To bai kamata mu zage su ba, bai kamata kuma muna nuna wai gazawansu kullum, mu dinga ce wai sun gaza, sun gaza, sun gaza. Ba su suka gaza ba, wane ne ya gaza? Sai a fuskanci wanda ya gaza, kamar yadda shugabannin cocin nan suka je suka faɗa. Ba yadda za a yi wa'annan yara an ɗebe su an kai su, suna son su zauna iyayensu su kwanta lafiya. Su sun shiga jeji don iyayensu su kwanta lafiya. To a dinga yanzu abin da zai baka haushi, in an zai fara ɗauko wanda za su yi aikin tsaro, sai a ce ai wannan bai ci turanci ba. Ga Bello Turji, ko zo in kashe ka a turanci ba ya ji. Ya hana mutane zaman lafiya. Maimakon a ɗauko Turjin da zai maganin Turjin jeji, a ɗauko Turjin gwamnati da zai maganin Turjin jeji, sai a ce shi Turjin gwamnati bai da turanci, don haka a gajere ne, a ƙirjin shi bai yi faɗi ba, tsawon shi bai kai ba. A hana shi Turjin gari, ya je maganin Turjin daji.
Na'am. To amma honorable, shin kana ganin cewar a ƙarancin jami'an tsaro muke da shi, ko ƙarancin kayan aiki, ko kuma akwai buƙata a canza salon Dabarun da ake yaƙi da wannan ta'addanci.
Bari in gaya maka, yanzu yaƙi ya tashi daga ƙarancin jami'an tsaro, technology ake yaƙi da shi yanzu.
Gaskiya ne.
In kana ce a ƙara yawan soja, a ƙara yawan soja, kamar yadda aka ƙara, aka ce a ƙara 28,000, da an sayi kaya 28,000. Technology ne yanzu ake yaƙi da shi. Daga inda muke shirye-shiryen nan za mu iya auna inda suke a harbai su da technology kawai. Abu ne, drone ne zai tashi je saka musu bomb a gurin, mu muna gani mai targeting daga nan, kana controlling ɗinsa. Mutum ɗaya sai ya yi yaƙin da mutum 1000 za su yi yana ɗakinsa. Yanzu yaƙin da ake yi kenan. Yanzu America can take zuwa da sojojinta take yaƙin dubban sojoji ta kawo Iran. Technology take yaƙi da shi. Why not mu ɗauki wa'annan technology mu ma mu yaƙi 'yan banzan nan? Kowa ya san inda suke, tunda ana cewa ana ganawa da su. Akwai wanda da malaman da suke zuwa su ce sun je sun gana da su. To tunda ana sanin inda suke, su zo su yi wa mutane barazana, su ƙwace gari, su zauna, kowa yana gani. Kwanan nan wani gwamna ya fito ya yi magana wanda ƙasa ta ɗoɗumi, wanda mu kuma muna ce Allah ya saka masa da alheri. Ba yadda za a yi mutum ya zo ya ce 'yan ta'adda Lakurawa, shi ke nan wasu su tashi su ce wai me zai sa ya faɗi haka? A masu kashe mutane yanzu sun je ne, mai magana da yawunsa ya ce sun je mutane na wazifa suka yayyanka su. Ka taɓa jin musulmi ya zo ya kashe musulmi? Kai, akwai inda aka ce musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba haka kawai?
A'a.
Amma a yi ca a kansa. Ai da wannan gwamna na Niger da gwamna Anambra, ina son gwamnonin Najeriya su koyi irin ra'ayinsu. Gwamnan Anambra ya kama fastoci masu ce Allah ya gaya musu kaza, masu ce Allah ya ce musu kaza, suna warkarwa, suna rayawa. Ya ce ku zo a kawo mutane daga asibiti, duk wanda ya warkar ya rayar shine an sake shi. Har yau ba su iya yin ko ɗaya ba. Haka ake son shugabanci. Gwamnan Niger ya ce to masu kashe mutane ya isa, kun ga annabi ne? Ya ce kun ga annabi ne? Ya isa masu kashe mutane Lakurawa. Sai ga mutane suka yi ca. Don yanzu na zo nan kana shirye-shirye sai na ce 'yan fashi da ke gidan nan. Sai wasu ya fito ce ai 'yan fashin ma suna da right, ya za ka ambace su? Su ma 'yan ƙasa ne, suna da right su yi fashin su. Yana da kyau wannan, ba rashin basira ba mutum ya ce Lakurawa ku fito ku yi. To wai kuna son kuma wai a yaki abin? Ta yaya za a yaki abin in ba gwamnati ta tsaya ta rufe ido ba? Mutumin da zai shiga ya kafa lasfika ya zagi malamin da, wallahi wallahi ni ahli sunna ne. Shehu Ɗahiru ya rasu ba a binne shi ba. Wallahi wallahi akwai yaron da ya fito yana la'antar shi a Kano, yana ce rasul jarima ya rasu. Yana la'anta, yana suka. Shehu Ɗahiru yana da yaya sun kai 100. Mutumin da yake yana mutanen da zuriyarsa kawai sun kai local government guda, zuriyarsa kawai. Ka dinga masa jaba'i, kuma a ce wai irin waɗannan wai kada a rufe masallacinsu. Haka wani a Zaria ya rasu, ana ce masa Rigirigi. Ba abin da bawan Allah nan ba. Wallahi the same wannan yaro ya fito media yana ta la'antansa, ba abin da shi ba fa, yana ta la'antan gawansa. To wai irin wannan ne wai sai aka ce wai a bar su suna da right. Ga shugaban Nijar ya ɗau irin wannan salo, ga na Burkina Faso ya ɗau irin wannan salo. Dole ne a gyara. Ko mutum ya so ko ya ki, ba yadda za a yi ka tashi kawai kana kawo fitina ka ce wai a barka. Wai in ka faɗa sai mutane su yi ca. Za ka yi ca a kan shugaba? Shugaba ya ga barna sai ya yi shiru? Dole ne shugaba ya yi gyara, ko da za ku ji zafi. Ba yadda za a yi kaya zai soki ɗanka ka ce ba za ka ɗau allura ka cire kayan don yana kuka ba. Dole ne ka cire kayan nan a kafansa ko yana kuka. Ba yadda za a yi mutum ka dinga amfani da daman da ka samu kana haddasa husuma a cikin al'umma, kuma wanda yake shugaba da Allah zai tambaye shi ya yi shiru, wai ya yi shiru ya ƙyale ku. Yanzu gwamna Anambra da ya yi, dan Allah ka ji Kiristoci sun fito sun la'ance shi?
Babu. Amma gwamnan Niger da ya yi, 'yan uwanmu musulmi su suka fito suna ta la'antansa. Gwamnan Anambra ya yi, kowa ya shiru.
To baya ga waɗannan batun harkar tsaro, mu kalli abin da yanzu yake tashe a arewacin Najeriya, musamman ma abin da shafi siyasa. A kwanakin baya, tun bayyanar Isa Ali Ibrahim Pantami a fagen siyasa, an ji yadda ke ta wasu maganganu da wasu batutuwa wadda ake ganin cewar ya fita daga rigar malanta, ya tsunduma harkar siyasa, domin maganganunsa ya yi kama da na 'yan siyasa. Wadda kuma akwai shahararren mawaƙin nan na siyasa Dauda Kahutu Rarara, ya yi waƙoƙi, ya yi waƙa guda ɗaya wadda ya yi ta hannunka mai sanda, wadda wasu suna gani kai tsaye da Pantami yake wannan kalamai da ya kira wasu. Ta nan aka fara mayar masa da martani, wasu yaran shi wanda suke zargin mai gidansu ake wa ɓatanci suka yi ta masa zagi da wasu maganganu. To shi kuma a matsayinsa na mawaƙi, nan ma ya ƙara komowa, ya ƙara kawo wasu, ya kawo wata waƙa har da binciko wasu batutuwa, wasu gidaje mallakin shi wadda ake ganin cewar yayi waƙa ya zage shi, wadda ya gani hakan hujjoji ne, ya ce ma wannan kaɗan ne daga cikin batutuwa. Shin menene ra'ayinka kan waɗannan batutuwa da suke dambaruwa, domin kowa yana bayyana ra'ayinsa, kama daga malamai, wasu na ganin cewar wannan cin mutunci ne aka yi wa Isa Ali Ibrahim Pantami, wasu 'yan siyasa suna ganin cewar a'a, me ma ya kai shi shiga harkan siyasa a matsayinsa na malami? Menene ra'ayinka kan haka?
To abin da yake bani haushi kuma yake bani dariya shine Pantamin, Malam Pantami fa baya nan, ya rasu.
To me yasa ka faɗi haka?
Ya ce Allah ya kashe shi in za a yi zalunci yana raye. Pantami bai magana ba, Allah ya kashe shi. To ba mu gan shi ba, tunda ba mu sake jinsa ba, to wannan Pantamin baya nan. Wanda muke tare da shi yanzu, Honorable Pantami, tsohon minista, tsohon DG, dan siyasa ne full, wanda muna sahu, ina sahu na biyu, yana mana sallah, yana la'antan jam'iyyar PDP wanda yanzu shi yake ciki. Muna ta amin. Allah, ina roƙon Allah kada ka jarabce ni irin na Pantami. In haramta abu, in la'anci abu, in zo in wayi gari ina ciki. Ina roƙon Allah kada ka jarabce ni. Bari in zo maganan waƙa da ka faɗa. Wannan ɗan siyasa ne. Lokacin da 'yan Kwankwasiya, ko barin ce wasu a Kano, suka jefi Malam Isa Pantami a Kano, Rara Rara lokacin yana minista ya yi masa waƙa na yabonsa. Ya yi waƙa na yabonsa. Wa'innan ba su zo sun ce malami ba a masa waƙa ba. Ya yi waƙa na yabonsa, ya jinjina masa, ya ce ma ya fi ƙarfin tsula. Ya ce Pantami ya fi ƙarfin tsula. Kowa ya san tsulan wanda yake yi da shi a lokacin. To ba a ce ya yi, ya kama sunansa, wannan sunansa ya yi, ya kama ya yi masa waƙa da yabo. Amma duk malaman nan ban ji wanda ya hau mambari ya ce malami ba a masa waƙa haramun ba ne. Ba a wa zambo wa malami, ba su faɗa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Sheikh Sani Yahaya Jingir, wani yaro yana na yana so ana ce masa Soja Boy, la'anta zagi da ya yi wa wannan dattijo, wannan dattijo da na san ya yi jika da shi, amma ban ji malaman nan sun yi ca ba a kai. To mawaƙin nan riga ya yi wanda ba kai, bai mata huji ba. Sai wani ya ɗauka, sai ya ce ai da shi rigar nan nashi ne, ta yi daidai da shi yasa. Duk wakan nan na saurara guda uku da ya yi, ban ji inda ya ambaci Isa Ali Pantami ba, ban ji inda ya ambaci Isa ba, ban ji inda ya ambaci Pantami ba, ban ji inda ya ambaci Aliyu ba. Na ji ya ambaci jam'iyyarsa da yake mata waƙa, na ji ya ambaci Jamilu Isiyaku gwamna da yake masa waƙa, yana yabansa. Amma ban ji kuma 'yan takarar nan, ba wai Pantami ne kaɗai malami ba. Wanda yake NDC ba malami ba ne? Wanda yake ADC ba malami ba ne? Shi Jamilu Isiyaku gwamnan ba malami ba ne?
Da gidan malanta ma ya fito.
Suka ba malamai ba ne? Yaya su ba su ɗori gan sun sa a kansu ba? Isa Pantami in ya ce yana da waɗannan gidan, to da shi ne. In ya ce yana da wannan gidan, mawaƙin na ambace shi?
To me yasa ka faɗi haka?
Bai ambace shi ba. To mutumin da bai ambace ka ba, kuma sana'arsa ne, kai kuma sana'anka siyasa, kuma ka shigo gurin, Lokacin kai hira da ni a nan, na ce ba na son malamai su shiga siyasa. Akwai wanda ya bugo waya ya ce in ba su shiga ba, wa zai shiga? To ya kuma sun shiga siyasa? Abinda mahaifin Sule Lamido ya faɗa, abinda muke da shi kun zo kun karɓa, mu kuma wanne za mu yi? Ban taɓa ganin basira mutum ya ɓace. Wai kana headmaster ne misali a makaranta, sai ka ce kai yanzu zaka bar headmaster nan zaka zo head boy. Shine fa wannan malamin da in muka ɓata gabansu za mu je su ce mana ku yi haƙuri, ku sasanta mu 'yan siyasa, su ce wani ka yi haƙuri, wani ka yi kaza. To wai shine ya zo ya ce a'a, shi ma zai zo shiga wannan gurin. Kuma wai duk abin da yake faɗi yanzu, rannan naji ɗaya daga cikin ɗan takararku na Gombe yana cewa wai Gombe ta ce na uku a talauci a duk Najeriya. Wai Gombe ita ce na uku a talauci.
Lalle haka ya ce.
Ya zo ya azurta Gombe. Wa ke azurtawa? Ba Allah ba? Kuma ni na san cewa Gombe ba ita ce ta uku a talauci ba. Ba a taɓa ma lissafa Gombe in ji ana cewa Gombe tana daga cikin na uku a cikin talauci ba. The same wannan ɗan takaran ya ce ku da kuke Gombe, a gidansu aka fara kafa wutan lantarki. A gidansu aka fara kafa wutan lantarki. Wutan lantarki kuwa ba a ce a gidan wani aka kafa, sai dai a ce ran da aka zo da wutan lantarki aka fara yi, anguwa kaza suka fara samun wuta. Don wutan lantarki ba borehole ba ne balle ka ce kayi a gidanka. Sai dai in ka ce ku kuka fara sayan janareta a duk faɗin Gombe, wannan kowa zai yadda. Amma wutan lantarki ba borehole ba ne da za ka zo ka ce wai an kafa a cikin gidanka, a gidanka aka fara tona wutan lantarki. Abu ne wanda za a sa shi gaba ɗaya anguwa. Amma ka ce a wutan lantarki kai a gidanka, a gidanku babanka shi ya fara, wani ɗan takara ne ya faɗa. Ya ce a gidansu aka fara kafa wutan lantarki a duk Gombe. Kuma lokacin Gombe nan fa tana haɗe da Bauchi. Kaga ina da hakki in yi magana tunda local government ne lokacin a Bauchi. Ka ce a gidanku, a unguwanku, a gidanku ne aka fara kafa wutan lantarki. In ka ce a gidanku aka fara sayan janareto, zan yadda, don ban sani ba. Amma wutan lantarki abu ne wanda ake sa transformer a ba anguwanni. Yau in ya ce a duk Gombe gidanmu aka fara yin borehole, ba zan masa musu ba. A gidanmu aka fara rigakafin cutan inna, ba zan masa musu ba, don akwai inda dai aka fara. Amma abin da ake fara yanzu kamar ruwan sama ne, ka ce da Allah ya tashi yin ruwan sama a Gombe, a gidanmu aka fara ruwan sama. Kaga ko mai hankali ba zai karɓa ba, domin ruwan sama yana watsuwa ne ko ina. Iya inda Allah ya je shi, ba yadda za ka yi ka zo ka faɗi haka. To wannan mawaƙi, kamar yadda ni ma ban kama sunan kowa ba, na kama sunan Pantami lokacin da ya masa waƙa ne a Kano, da aka masa jifa a Kano. Shi ne na ji rara rara ya yi masa waƙa na yabo. Amma wannan bai ambaci sunan shi ba, kuma zambo ne. Kuma waƙa ya fi shekara 5,000 ana waƙa. Waƙa tsohon sana'a ne. Waƙa da noma da zina sun daɗe a duniya. Waƙa tsohon sana'a ne. Kuma ya zo ya yi wakansa, bai ambaci sunan wani ba. Wai a ce wai in kana wa malamai wai za ka lalace. Waye malamin? Ka shiga siyasa, ka shiga siyasa, ka cire madubi, ka ce kai ba za a iya maka ba barazana ba, ka ce za a yi yaƙin da ba a taɓa yi ba in aka maka aka yi rashin adalci. Sai ka je mutane suna jam'iyyansu, suna son su sasanta su fidda ɗan takara a cikinsu, baka cikin jam'iyyan, baka cikin kundin jam'iyyan wanda aka tura hukumar zaɓe sunan wa'inda suka yi rijista a jam'iyyan, ba sunanka. Ka je ka shiga.
To amma Honorable, ana gani a shigan irin su wa'annan a siyasan, ana ganin za su iya kawo gyara.
Wane irin gyara?
A gyara watakila akwai gyara.
Kaman wa kake nufi wanda ya shiga siyasa?
Misali ko Pantamin, tun da gogagge ne a harkar ilimin addini da na zamani, kuma ya yi tafiye-tafiye, watakila ana ganin cewar
Shi Pantami ya gaya mana cewa shedan ma mai ilimi ne. Shedan. Shedan mai ilimi ne. Shedan ba jahili ba ne. Ba inda aka ce shedan mai ilimi ne. Kuma kawo gyara. To, tunda ka ambaci sunan shi, bari in faɗi da ya yi minista. Ya yi zalunci da ya yi minista, da bakinsa ya ce ya ɗauki 'yan Gombe sama da mutum 700
To amma
a aiki. To yaya za ka yi abin? To ina na wani Bauchi?
Ina 700 na Bauchi? A gaya mun. Ni ma ina da
Watakila an baka, baka sani bane.
Ina suke? Ya fito ya ce a Bauchi ma ɗauki mutum 700, kai 200. Ya ce a Bayelsa na ɗauki mutum 100, a Enugu na ɗauki 100, a Lagos na ɗauki 100. Amma ka ce a baka ma'aikata na hukuma na Najeriya gaba ɗaya, ka ce a Gombe ka ɗauki mutum 700.
To amma honorable, baka ganin watakila ko su fitar baki yana so ya ce kamar mutum 70 yake so ya ce?
To in ma 70 ne, dole ne ya raba wa kowane jiha. Tunda ya ce adalci zai yi, dole ne ya raba wa kowane jiha 70 70. Akwai jihan da ta fi Gombe sau uku.
Kwarai da gaske.
To 70 70 sau uku za ka ba su. Akwai jihan da Gombe ta fita, sai ka bata 50. To ya bai haka ba? Ka ce a Gombe kawai, kuma ka ce duk local government na Gombe ba wanda baka mata aiki ba, da bakinsa ya faɗa, ba wanda baka mata aiki ba. To ina na wani karamar hukumar Tafawa Balewa na Bauchi? Ni ban ga aikinka ba, kuma ina da yanci, don abun gwamnatin tarayya ne, ba abin jihar Gombe ba ne, ba abin local government na Gombe ba ne, ba abin gunduman Pantami ba ne. Abu ne na Najeriya wanda mutumin Enugu na da yanci, mutumin Bauchi ni ina da yanci, mutumin Lagos na da yanci, mutumin Ogun na da yanci, mutumin Katsina na da yanci. Ba yadda za ka yi ka ce ka ɗauka kowane local government guda 13 ne ko nawa ne a Gombe ka musu, ni kuma a Tafawa Balewa na Bauchi ban gani ba.
To amma honorable, ba ka ganin cewa a matsayin minista yana wakiltar jihar ta Gombe, watakila alfarma ce aka yi masa a matsayinsa na minista, wadda kuma kai ma akwai minista da yake wakiltar jihar Bauchi a bangaren kiwon lafiya da bangaren cikin gida? Ba ka ganin watakila an yi wasu abubuwan?
Bari in zo ma wani abin da ya faɗa ya bani mamaki. Ya ce tun da yake bai taɓa approving kuɗi ba, wai perm sec ne yake yi. To mu in kai baka san aikin gwamnati ba, mu mun aikin gwamnati mun sani perm sec yana da limit na approve. To sauran wa yake approving? Tunda kai kana wakiltar shugaban kasa ne a ministry din, akwai approval da kai zaka iya yi, akwai wanda sai an kai Federal Executive Council. Wannan da shi yake yi, wa yake yin wannan? Tunda bai da minister of state, wa yake yi? Tunda ya ce shi tunda ya je shekararsa 4 bai taba approving kuɗi ba, bai taba daukan wani abu da ya approving ba. To doka ya ce perm sec a lokacin da shi yake, perm sec baya iya approving abin da ya fi miliyan 200.
Shi ma haka din abun zargi ne?
Abin da ya faɗa ne ai, kuma kun ce waliyi ne baya ƙarya.
A'a.
Kun ce waliyi ne shi, mahasumi ne baya ƙarya.
Haka aka ce?
Eh, duk in yanzu barin gama zaka gani a mutane a comment za su faɗa, sun ce shi baya ƙarya. To dokan Najeriya, lokacin da yake minista, permanent secretary, federal permanent secretary baya approving abin da ya wuce miliyan 200. Yanzu ne ma aka kai shi yana ce ya kai 500. Minista kuma abin da ya kai biliyan, biliyan da rabi minista na iya yi. To ya ce shi bai taba yi ba fa, ya ce bai taba yi ba, wai sai dai ce permanent secretary in kaga abin da ya yi ya kyau ka je ka yi approving. Shi bai taba yi ba. To wa yake wakilta a gurin? Yana fa wakilta policy maker ne shi. Shi kuma perm sec accounting officer ne. Shi kuma policy maker ne, policy shugaban kasa yake gudanarwa a gurin. To policy shugaban kasa ka ki, kuma ana biyan ka albashi, kana tura ma wanda dokan kasa bata bashi ba. Ba dokan da ta ce perm sec ya approving abin da minista zai yi. Zai yi endorsing wa minista for approval, minista ya approve. Ya ce shi bai taba yi ba, permanent secretary ne yake. To permanent secretary yana da limit of approve wanda ba zai wuce wannan ba. In ma zai wuce, sai dai kasa su guntu guntu guntu. Haka minista akwai iya inda zai yi. Yanzu ya kai biliyan 1.5 abinda minista zai iya approving a yi abin nan da shi. Amma Yawa, to ya ce shi bai taba yi ba a shekara 4.
Ko ya bada aiki.
To tun da ya bari, to ya ake biyan shi albashi? Akan me za a biya shi albashi tun da ya ƙi?
Amma ai an jiyo shi a yana cewa hatta motocin da gwamnati ta bashi duk an ɗauka, ya ɗauka ya mai da su.
Don Allah, da ya bar Gombe ya zo, ko in ce ya bar Bauchi, ba a Gombe yake ba. Ya bar Bauchi ya zo nan. Ko da yake daga Saudiya, ya ce abin da ake biyan shi a Saudiya ya fi abin da ake biyan shi a nan a unguwannin da yake. Mu bar ma wannan. Da ya bar Bauchi ya zo nan, dan Allah motansa nawa?
To ni ba zan iya sani ba, honorable.
Motansa nawa?
To wannan sai dai a tambaye.
Yanzu motan da yake hawan, da ita ya zo ministry?
Na wannan ba da ita za a ce da ya zo ba.
To waya ya samu?
Watakila za a iya ba shi kyauta, honorable.
Ka san albashin minista?
A'a, ban sani ba zuwa yanzu.
Lokacin da yake minista din, albashin minista bai kai miliyan 2 ba.
Na'am, to kana ganin kuɗi albashinsa bai zai iya sayan To ba ka ganin wani zai iya ba shi kyauta?
Ba zai iya sayan motan ba. Domin motan a wancan lokacin ya kai miliyan 120, ban san yanzu ba.
To amma honorable ai ƙwararre ne a ɓangaren kwamfuta, kuma yana samun watakila ayyuka na horaswa na abubuwa. Watakila
Idan ya yi amfani da lokacin da aka bashi ana biyan shi da kuɗin ƙasa ya je wannan aikin, to a kama shi, domin doka ya hana shi yin kwangila, doka ya hana shi yin wani favour, sai dai ya zauna yi wannan aiki. In yana son ya je ya yi aikin kwangilansa, to ya resign a lokacin.
Ya yi murabus.
In ko ya ce kamar yadda ka faɗa a lokacin ne yake waɗannan ayyukan, to a kama shi, domin ba yadda za ka yi ka haɗa aikin gwamnati da kasuwancinka, tunda dole ka bar ɗaya. Abinda doka ya yadda za ka iya yi shine noma kadai. Kana aikin gwamnati ka yi noma. Doka ya yadda da wani, amma ban ga wani sashi da doka, duk da ni ba lauya ba ne, da ya ba da dama cewa kana riƙe da kujerar minista ka je kuma kana wani aikin ka na daban. Babu inda amma ni ba lauya ba ne, watakila lauyoyi za su iya bugawa su ce eh, na yi kuskure, kuma zan iya yadda, amma ba inda na gani a doka cewa kana minista ka yi kwangila, babu.
Na'am. To baya ga wannan turka-turka, makalli ɗimbin kuɗaɗe, an kashe akalla tiriliyan 10 a cikin watanni, wato a cikin shekaru 13 na samar da wutar lantarki a Najeriya, amma har yanzu bata canza zani ba jiya yau. Menene ra'ayinka akan haka?
Ai shi yasa na ga tunda aka fara kama wani minista har ya tafi Jerum, to kada ya tsaya a kan shi.
Binciken ya ci gaba da tafiya.
ya ci gaba, don wannan kuɗi da ka faɗa ni ban taɓa ganin su ma a ce ga suna a zahiri ba. Amma in dai wannan kuɗi ya tabbata ya ɓata, to a je a bincika, a kama duk wani minista da ya yi wannan aiki, domin kuɗin al'umma ne, kuma Allah zai tambaye su. Duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah, ka dinga faɗin gaskiya tsakaninka da Allah, domin idan ka faɗi abin da ya saba wa doka, to dole ne a je a kama ka. Ba yadda za a ce wai Sale Mamman shi kadai ya saci wannan. Sale Mamman da na san shi, ba wai farin sani ba, mun yi aiki tare da shi shekara 12 muna aiki da shi a kamfani. Da Sale Mamman wannan minista muka zo muka haɗu kuma a yaran Buhari da ni da shi. Sale Mamman dai wanda yake tsare, ka je ka tambaye shi, mun yi aiki da shi a kamfani shekara 10. To ba wai ƙaramin sani na masa ba, farin sani na masa. Wato mutum ne wanda yakan bar abu ko oho, baya bin diddigi. Watakila da ya zauna ya bi diddigi, da za a iya samun hawan hannun mutane. In an kawo masa abu yana approval, bai zauna ya nutsu ba. Irin mutum ne mai saurin yadda da mutane. To watakila inda an yi, ba wai na abin nan wa kotu ba, ba wai kuma ina shishigi wa lauyoyi ba, da an bi a hankali za a iya samun hannun mutane da yawa. Mutumin da na san shi wannan shekaru, in ba ya canza ba ne, don dan mutum yakan zo ya canza. Sale Mamman wato mutum ne wanda bai fai damuwa, yana saurin yadda da mutane. To watakila a saurin yaddan ya afka cikin waɗannan masifa da sakaci.
Wani ya ci amanarsa.
Da sakaci. To kuma idan mutum ya zama yana da sakaci, bai da lura, wani lokaci yakan taka sawun barawo. Amma fa ban ce bai yi laifin ba, ban ce bai yi laifin ba. In ko ya yi, a ci gaba da bincike, tun da kafin shi da bakinsa ya hira da BBC ya ce ai filin ma da aka ce an kashe kuɗin, wannan filin ma babu shi.
Babu shi.
In an bi rekod za a samu wannan maganganun da duk shi ya faɗa yana nan. Sai a je a duba a gani, idan ya faɗa haka, to su wane ne ministoci gabanin shi, yaya kuma aka yi da kuɗin al'umma? Ba yadda za a yi a ce waɗannan triliyon nerori da ni ban taɓa ganin su ba, ban san ma ana kiran wani abu triliyon ba sai ɗan shekarun nan. Ni da na san dubu kaza, da yake ni mu talaka ne, dubu kaza, aka zana miliyan kaza, aka zana biliyan kaza, yanzu triliyon. Yanzu daga triliyon din ma wanne za a sake kirkiro mana ban sani ba. To ban taɓa yadda cewa mutum ɗaya ne zai ci Badakalan ba.
wannan badakalar ba.
Yanayinsa ne ya yi involving ɗinsa. In ba haka ba ma, mutumin da an ce ana neman ka a kotu ma, ka ce ina za ka ma gudu ka je? A matsayinka na tsohon minista, ai kana da wani kariya, muhimmin abu ne kai. Ba inda za ka je, sai dai ka je ka fuska. Gara a ce daga kotun aka kama ka aka kai ka gidan yari, da a ce an je an samo ka ne, an je an samo ka ne. Ni na ji kunya Da ganin haka, amma a ci gaba da bincike. In ko shi ne ya yi waɗannan laifin shi kaɗai, to ya bani mamaki.
Na'am, to wannan haka yake, Honorable. A daidai wannan lokaci za mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma za mu buɗe layi mu ba masu kallon mu dama domin shigowa cikin shirin su masu bayyana nasu ra'ayin dangane da batutuwan da muka tattauna. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawar tamu take kasancewa tare da Honorable Umar Musa Gital, wanda ke masani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki a kan lamuran yau da kullum, dan siyasa kuma dan kasuwa a gefe guda. A daidai wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga zagaye na ƙarshe, wato za mu buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin ku tattauna, wato ku ba da gudunmawar ku dangane da batutuwan da muka tattauna, tare da fatan za a kiyaye wato ɓatanci ko kuma martani ga kiran wani ko kuma cin mutuncin wani, kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba da damar faɗin albarkacin baki, sashi na 39. Don haka mu guji ɓata juna, wato suna ko kuma wani abu makamancin haka, wanda hakan ba za mu lamunce shi ba, domin gudu tare mu kuma gudu tare mu kuma tsira tare. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato shirin jaridu wanda suke dawowa wata ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda muka karanto muku kanun labarai daga jaridu daban-daban. Kana muka shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bako, inda Honorable Umar Musa Gital ya yi mana fashin baki dangane da manyan kanun labarai. A yanzu kuwa lokacin naku ne, ga lambar waya na akwatin talabijin ɗin kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawar. Kamar yadda muka yi gargaɗi tun farko, tare da fatan za mu guje cin mutuncin juna ko kuma mai da martani akan kiran wani, domin mu gudu tare mu kuma tsira tare. Honorable, barkamu da dawowa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To Abubakar Dan Hausa, barka da wannan lokaci. To barkanka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, babban bako ya sharhi, Allah saka mashi da alkhairi. Gaskiya ya dawo da guzuri ne. Yadda ya kwana biyu ba mu gan shi ba. To wato fata ai kamata bayanin da kake yi. To kai tun da kana jin kunya a yi ƙarya, kamar yadda malam ya faɗi 700 kila 70 yake ni. Ai sai ya dawo, ai ɗan adam ne arziki, sai ya dawo ce mana 70 yake ni. Kaga mun gamsu. Amma a har yau da kai kake ganin ya kamata ya ce 70 bai ce ba.
Na'am.
Kenan. Sannan magana da kake cewa ya kamata a guji cin mutuncin malamai. Ina so mu ɗauki magana turba ta musulunci. Don ita turba ta musulunci a daidai take kuma bisa kan tsari take. Shin shi wanda ba malami ba to a ci mutuncin shi kenan? Eh, kaga ba inda aka ce haka, a'a, ba dan adam dai dan adam ne. Malami ya yi abin da ba daidai ba, wannan ya shahe shi. Dan ba malami ya yi abin da ba daidai ba, ya shahe shi. Saboda kamar yadda shi babban bako ce Ahlus Sunna ne, na ji daɗi. Kamar yadda gwamnan mu ya yi magana, ya faɗi cewa shi dan APC ne, to ni ma dan APC ne.
To.
Ai in ka kula, duk da shi ya ce Ahlus Sunna ne, in ka kula da ƙasar ga yanzu duniya gaba da wata hitina wacce ta wuce ta su Ahlus Sunna. Ai ya kawo Burkina, ya kawo Iran, duka gaba ɗaya a Najeriya duk inda wanda yake Ahlus Sunna ya toho bakin shi na cewa bai ji daɗin abin da ya faru ba. Yakin da Iran ke yi tana nasara, Ahlus Sunna bai ji daɗi ba. Akan cewa ya kamata a ce an shahe ta ne zuwa yau a fahimtar su. Sannan magana da gwamnan mu yayi, ka sani ya ce kowa da Salatul Fati aka zana, aka ɗaura ma uwar shi aure. Don Allah ya ce Ahlus Sunna ko ya ce Izala? Me ya dalilin ya ce Lakurawa? Me ya dalilin da yasa Ahlus Sunna suka zo suka kai kayan da suka ce da su wanke? To ni waƙar da Rarara ya yi, ni ba haka na so ya yi ta ba, kuma ni ba na so yana cewa wai ana rabe-rabe, hito fili malam shi ya hito siyasa. Ai ban ta misali mu ɗauka ya kai shekara 60. An mashi makamancin wanga abin? Ba a mashi ba, saboda bai fito siyasa ba. To kuma wannan gurbi ne na siyasa wanda ta haka ta tanada, za a mashi abin da ya fi haka. Ina muku fata alkhairi, ban jala ta shi lafiya.
To muna godiya Bakar Hausa daga Kontagora a jihar Neja. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To wannan haka yi masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar na akwatin talabijin ɗinku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Malam Fata, barka da safiya.
Barkan ka dai.
Na masha Allah. Mai magana Ali Shu'aibu Layin Liman a garin Dutsen Waya, ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna. Yawwa, to magana da ake tattaunawa na wannan takara na jihar Gombe. To masha Allah, shi dai Allah shi yake ba da shugabanci.
Na'am.
Yawwa, kuma a cikin kundin tsarin mulki ma tukuna na nan ƙasa a Najeriya ba wanda aka ce
Bai cancanta ya takara ba, kowa yana da dama ya fito ya takara. Ko ma wane jinsi yake, ko ma wane yare, ko wane kabila, ko wane addini.
Na'am.
To maganan cewa a ce wai a fito malami ya fito takara, a ce wai ba zai yi takara ba ya koma gefe, shikenan za mu yi ta ɗora jahilai kenan akan mulki. Amma a kudu ai gashi nan Osinbajo fasto ne, Remi Tinubu fasto ne, da sauran fastocinsu da suke fito a can ba a musu wannan cin mutunci. Kullum shi dai ɗan arewa ya zama sakarai, ba dama nashi da kirki ya fito sai a dinga caccaka shi ana zage shi ya banza. Yanzu malaman nan idan da su ne za mu gwada su kawo mana canji, idan wani malami na sai mu tsarkake demokradiyyar Najeriya. A'a, sai ya kasance kullum dai malami ya fito a dinga cin mutunci shi, a ce wai ya shiga siyasa ba fagen shi ba ne. A ina ne aka ce wannan shugabanci ma ta mai ilimi ce? Shugabanci ta mai ilimi ne. A ina ne a tarihin duniya kada an ce mutum ba mai ilimi ba a ba shugabanci? Haramun ne ba jahili ma shugabanci domin ya je kai ku a hatsari. Shi kenan yanzu Najeriya ba a fata a samu canji, kullum sai a dinga tura jahilai suna hawa mulki, suna mana taɓargaza, suna sace kuɗi, ba su da tsoron Allah, suna kwashe dukiya al'umma. In malami ya fito sai a ce malami ya koma gefe, ai ya fito ne, ai shi ya ja ma kanshi, waye mutu waye tashi, waye mutu waye tashi. Shikenan yanzu abu nan madalla da fitowar Sheikh Isa Ali Pantami, Allah shi yake bayarwa, in Allah ya so zai yi gwamna kuma zai kawo canji. Sannan kuma Rarara ya sani zage-zagen da ya yi, an ce wannan Aisha Gube an san da ake kuma magana zaren bunu ce da ya fito yana cewa Pantami, wane ne Pantami? Pantami yake nufi, amma kar ya ce Pantami ne ya kai shi ƙara ya kama shi. To an ce bai ambace shi ba. Mu ba yara ba ne, masu ilimi ne mu, ba yara ba ne. Don haka mutuncin da yake ma wannan, wallahi ya sani lokacin shi ya kusa. Kuma da duk masu ɗaure mai gindi, wata ran fa ya sani wannan waƙar da yake yi, yake zamba, yake ci da haram ake ba shi kuɗi a zan wata ran wallahi da ran shi yana kallo sai dai ya sa ido.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna mai kyakkyawan fata alkhairi, Allah ya bashi, domin mun gani a minista ya kawo canji a ɓangaren sadarwa. Allah ya bashi gwamnan Gombe ya gwada ya yi adalci, kuma Allah ya taimake shi, sannan ya zo ya mulki Najeriya bi izinin lahi, wanda kuma ba sa son shi Allah ya tura musu aniyansu.
To muna godiya, wannan ra'ayinka ne na ƙashin kanka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Buhari mai shago in sha ruwa daga Ado jihar Katsina.
To ina gudunmawarka a ciki?
Zai magana kan magana da babban Allah, wannan babban Allah ya faɗi zance na gaskiya. Ya ce dan APC ne kuma mana da abin da ake yi ya fito ya faɗi gaskiya, babu wani ko wani jam'iyyar shi ko wani wane ne. Babu Allah kamar yadda wannan fasto suka bayan cewa ƙasa ba tsaro, ba zaman lafiya, yunwa ta yawa, talauci, komai ya ta rikice.
Na'am.
Allah ɓangaren mu malaman na addini sun sai da mu kawai yan kuɗi ne. Su ne sun kawai ba wasu kuɗi su yi abin da suka ga dama. Wanda aikin wannan aikin nasu ne su musulmi su zo faɗi gaskiya kuma dacin ta. Idan ka ƙasar nan kashi 80 cikin 100 musulmi ne. An ba su da malam abin da ya kamata.
To.
Sai Allah ba su da gaskiya inda sun sani wani shugaban ƙasa. Fatan ba za su masa gane wani abin a ce gani ga wani ya shi wani tsoron Allah. Da za su faɗi gaskiya kuma dacin ta ko da bayan wani lokaci an ce wani ma ya faɗi gaskiya. Allah samu dace.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba harfin shagon su.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare?
To, muna ma sunana Abubakar daga garin Kaduna.
To barka dai da shigowa.
To muna ma bako barka da zuwa. Mun ji Da bako.
Yana amsawa. Na'am. Menene gudunmawarka a cikin shirin? To. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da wa muke tare kuma daga ina?
To, muna tare da Alhaji Suleiman Aliyu daga Kagara, jihar Niger.
To menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmawa na, ina so in yi magana akan magana da babban bako ya faɗi.
Eh, a gurguje, lokaci ya tafi.
A gurguje, ina so babban bako ya sani ita fa siyasa ba wai an ware ta a ce ga wanda zai ba ne, ga wanda ba zai yi ba.
Shi ma bai ware hakan ba ai.
Ma yana da hakkin ya tsaya ya siyasa.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Sannan kuma duka bayanan da yake kawowa, mun ji da yake cewa Pantami lokacin yana minista bai taba approving ba, sai dai ya bar Fansec din shi, shi yake sa hannu akan duka wasu abubuwa da yake na maganan kuɗi ne. Wannan maganan ya kamata ya san cewa fa a Najeriya ke faɗin maganan nan, kuma 'yan Najeriya ke gaya ma, kuma 'yan Najeriya ga masu ilimi ne. Bai yiwuwa ka shekara 4 kana mulki A ce duk abin da kai ka ce kai baka yi approving ba, Fansec yake yi. Fansec ba shine minista ba, Pantami ne minista. Da Allah ko baya son Pantami, ya faɗi alkhairi a kai shi. Bai kamata yana faɗin abin da ba gaskiya ba ne.
Shi yana magana abin da ya yanki zancen kana tare da shi tun farkon shiri, ya ce Pantami ne ya faɗi haka da kanshi.
Ba a'a, shi ne ya tsara mai ya dan siya wannan ya kirkiro mai ne kawai sa mashi.
To.
Ai ba zai faɗi haka ba saboda da ilimi ne ai.
To muna godiya.
Mai ilimi ne, ba zai faɗi a duniya cewa shi
Muna godiya ƙwarai da gaske. To, ga mai kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum, da wa muke tare kuma daga ina? To, a honorable, kasancewar hali na lokaci, a gurguje ka ji wasu kira kira da muka fara ɗauka.
To bari in magana da na ƙarshen nan.
Na'am.
Da ya ce ni ne na faɗa.
Kai ne ka kirkira ka faɗa.
Eh, ni ne na kirkira. To za a kawo masa kaset ɗin, za a sa ya ji abinda Sheikh Isa Pantami yake faɗa da bakinsa. Duk abinda na faɗan nan shi ya faɗa, kuma babu ƙarya, suna nan a YouTube, in ya je Google ma zai gani. Shi ya faɗa da bakinsa cewa bai taɓa approving ba, permanent secretary ne yake ce je in ya yarda da abin da ya gaskiya ne. Shi yake faɗa.
Wannan a cikin karatukansa ne ma da ya gabatar a masallaci.
Ya faɗa da bakinsa. Shi yake faɗa, shi in bai ji ba, Allah ya sa yana Kagara ne, ba a Gombe yake ba. Yawa, kai ba ka kusa da shi, watakila jinsi kake yi. Ni kuma Pantami ka kira shi in ya san ni ko ban, ni yayansa ne. Ni yayansa ne, na faɗa maka da babban murya. Ni yayansa ne, shi ya san ni, na san shi. Yawa, ba wai kai da watakila ba ka san shi ba, kuma ba wani abu bane, kana da ra'ayinka. Kamar wani da ya sake faɗa cewa wai ya za a ce malamai ba za su yi ba? Wa ya ce malamai ba za su yi ba? Ga Ibrahim Khalil.
Gaskiya ne, a jihar Kano.
Ga Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamna shekara 8.
Gaskiya ne.
Malamai ne. Ai ba a ce wai me yasa zai yi ba, a'a, me yasa yake faɗin wasu abubuwa.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba me yasa zai yi ba. Waye kaji ya ce zawansa haramun ne? Ni ba na cikin wanda suka faɗi wannan, amma abin da nake faɗi, yaya zai je ya sa mu la'anci abin? Ina sahu a bayansa, ni ne a sahu na biyu, yana jan mu a sallah, yana la'antan jam'iyyar PDP. Ni ganau ne.
Na'am, to haka yake.
Yau gashi ya shiga.
To honorable, muna godiya da amsa wannan kira damu da kai, da kai amsa gayyata mu da kai a daidai wannan lokaci. Za mu ja lizamin shirin saboda hali na lokaci. Masu kallo, muna ba ku haƙuri na rashin buɗe muku waya akan lokaci, kuma gashi lokaci ya ƙure, muna ba ku haƙuri akan haka. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan, shirya na jagoranci shirin, sai bakon namu Honorable Umar Musa Gital, wanda yake sani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Sai dukkan abokan aiki suka taya shirin zama kuma lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Amar Muhammad, nake wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.